Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 7. Nan da Dalin ya sallami Ummi ya ce mata to shikenan sai mun sake haɗuwa. Ta ce to shikenan ba komai. Wannan kenan. Gefen Badamasi BS kuwa, wato mai gyaran farce fa na Hajiya kenan. Kar ku manta da shi, mun dawo kansa kenan yanzu. Badamasi BS yana zaune a ɗakinsa. Gaba ɗaya abin duniya sun taru sun yi masa yawa. Gaba ɗaya wani sha'awa ne take damunsa, wani zuzi yake ji a azzakarinsa, wato wutsiyansa kwance sannan sunukansa wani zuzi yake ji, ya rasa yadda zai yi. Ai kuwa tashi ya yi daga bakin ɗakinsa. Daman ɗakinsa a bakin hanya yake. Yana leƙawa ya ga wata yarinya mai shinkafa kashin dada. Ya ƙura mata idanuwa. Yarinyar ne ba wata ƙatuwa ba ne, ‘yar ƙarama ce, amma saboda tsabar jaraba irin na Badamasi BS, ya leƙa ya ga yarinyar nan tana tafiya. Ba abin da yake gani a jikinta illa ɗuwaiwayenta, wato sifikun tusenta suna ta sama da ƙasa sama da ƙasa. Ai kuwa Badamasi BS ya zura mata idanuwa yana jiran ta kallo shi ya kira ta. Nan ko yarinyar nan aka yi sa'a kuwa ta juyo tana kalle-kalle ko akwai wanda zai sayi abincinta. Kawai sai ta suka haɗa ido da Badamasi BS. BS kuwa dunƙule ya mata alaman ta zo. Ta ce ni? Ya ce eh ki zo. Nan ko yarinya ta kama share baki akan ta samu ciniki. Ta yi sauri ta zo ta ce gani nan. Ya ce wannan meye ne? Ta ce mishi shinkafa ne. Badamasi ya ce nawa nawa? Ta ce 200 300. Ya ce okay. To kin ganin nan ina da baƙi ne a cikin gidan nan, ko in ce a cikin ɗakin nan. Ina so in sayi da yawa to amma yanzu baƙin nawa sun je anguwa su da su dawo. Kuma yanzu in na tafi ban san sanda zan dawo ba. Saboda haka so nake yi na saya abinci sai na ajiye musu in tafi abuna. Idan sun dawo sun samu abincin ne sai su ci abinsu. Saboda haka yanzu duka gaba ɗaya nawa ne? Yarinya ta washe baki ta ce abincin nan gaba ɗaya na 2,500 ne. Ya ce okay to shikenan yanzu zan baki 10,000 kin ji? In na baki 10,000 nan ina so ki yi mini wani abu ne guda ɗaya zuwa biyu. Ta ce a'a gaskiya 10,000 a wallahi dama ina da anko wallahi. Kaga sai in cire 2,500 kuɗin shinkafa sauran kuma na yi anko ɗina. Sai ya ce okay to shikenan ba damuwa. So nake ki zo cikin ɗakin nan ki taya ni hira kafin abokaina su dawo. Ta ce hira kawai? Ya ce in hira kawai, hira kawai za ki taya ni. Yarinya ta washe baki ta ce a in dai hira ne kan mu shiga in taya ka hirar ɗin. Nan gaba da masu ya ɗauki tiren ɗin shinkafa ya shigar da shi ɗaki. Yarinya ta bi sa a baya. Suka zauna suna hira kamar haka. Ya ce a me sunan ki? Ta ce sunana Yarinya. Yarinya kuma? Ya ce haka ake ce mini a unguwarmu. Ya ce Allah sarki yanzu kina ga za ki kai shekara nawa? Ta ce dan kai shekara 17 ko kuma 18. Ya ce a gaskiya ne kin girma. Ta ce wallahi gaskiya ina da ƙanwa ma guda ɗaya. Ya ce a gaskiya ne. Kuma yanzu daman shinkafan nan kullum da kullum kina sayarwa ne? Ta ce eh. Ya ce oh to ai ban shina ba. Shi da baki taɓa kawo min ba. Ta ce to ai ban san ka ba ne shi saka amma da zan dinga kawo maka ai. Ya ce a ba damuwa. Yanzu dai in kasuwan mu ta faɗa sosai yadda ya kamata zan dinga kiran ki ko da yaushe kin ji ko kina kawo min. Ta ce a to shikenan babu damuwa ni ai ciniki nake so. Ya ce ai in dai ciniki ne kin samu. Ta ce to shikenan. Ya ce a ya na ga me a nan naki? Ta ce a ina? Ya ce ina zuwa dai. Biyas ya tashi ya je ya sa sakata a ɗaki ya dawo ya zauna. Yarinya ta ce a ya na kalla ka kulle ɗakin ɗin? Ya ce kin san mutane suna da sa ido ne. Yanzu muna taɗin mun nan wasu mutane su sa mana ido su ce wani abu zai faru ne yasa kika shigo ɗakina. Ta ce gaskiya haka ne kan mutane sai a hankali ba a iya musu. Biyas ya ce gaskiya haka ne. Biyas ya zauna a kan kujeransa na ɗakinsa mai ɗaya. Ya ce ma yarinyar nan ta zo. Ta ce ta zo kuma. Biyas ya ce in ki zo mana. Ta ce to gani nan. Ta zo ta tsaya a kan shi ya ce a'a ba don Allah yarinya ki zauna mana mu yi taɗin mu abin da bai wuce minti 30 zuwa awa ɗaya za mu yi taɗin mu ba in baki kuɗin ki tafi abinki. Ta ce to ai ina talle. Ya ce tallan da na riga na siya gaba ɗaya kuma yanzu in ba ɗan jima kika ba kika koma gida da wuri da ce Kin siyar har yanzu kika kin siyar shi da wuri, da kama zargin ki a ce anya shinkafan nan siyan shi aka yi ko kaza kaza, kin san mutane da fasara. Ta ce gaskiya kan haka ne kan wallahi. Biyas ya ce to shikenan, zauna a nan. Yarinya ta zo ta zauna a bakin kujera. Biyas ya kamo ƙugunta ya ajiye ta a kan cinyarsa. Ta ce a'a malam, me haka? Ya ce kar ki manta ba, dan baki 10,000 ne fa akan 2,500. Ta ce haka ne kam, to amma kuma na kalla ka riƙe min ƙuguna ne. Ya ce a'a, to ai so nake mu hira da ke ai mai daɗi. Kin san hira idan ana taɓa jikin mutum ba ƙaramin daɗi yake da shi ba. Yarinya ta ce in gaskiya kan haka ne, to amma dai ina kan dai ba damuwa ko? Biyas ya ce a'a, ba damuwa komai wallahi. Ta ce a to shikenan, ba damuwa. Nan fa Biyas ya ƙara jawo yarinyar nan ta ƙara zama akan cinyarsa. Ai kuwa suna taɗi suna taɗi. Biyas yana ta mama yarinya salo wanda zai ja hankalinta. Ita ko yarinya tana ta faman tutture shi, tana ta faman tutture hannunsa, tana ka bari, ka bari, ba na so wannan abun da kake min nan, ba na so, ka bari, babu kyau. Biyas ya ce mata haba dan Allah, me a ciki? Kawai fa so nake in ɗan taɓa jikinki, in ji ɗumin jikinki. In kina son akan 10,000 nawa dan ƙara miki 10,000 ya zama 20,000. Yarinya ta ce haba, da gaske? Ce Allah kuwa. Ta ce to shikenan, ka taɓa ni, amma dai dan Allah har ka taɓa min inda ba na so. Ya ce a ba komai, ai yanzu ne kawai da mu gama ma ki tafi abinki. Ta ce to shikenan, ba damuwa. Nan fa Badamasi BS ya ci gaba da shafa jikin yarinyar nan, yana kai hannunsa bayanta. Yarinya tana wani nannoƙewa, tana wani tuttura hannunsa, tana wani kala. A haka haka dai BS ya sa hannun shi ta cikin rigar yarinyar nan mai albarka, ya ji ɗan dukiyan fulaninta, wato ɗan nonuwan nata, wasu 'yan madaidaita dai, su ba ƙanana ba kuma su ba manya sosai ba. Sun cika hannu kan babu laifi, ga kuma laushi da suke da shi kamar fulawa. Gaskiya yarinyar nan tana da albarkacin fulani, saboda gaba ɗaya ji yayi hannunsa ya wani lunguɓewa, ko in ce ya wani lotsewa a cikin dukiyan fulanin yarinyar nan. Ai ko yarinyar nan ta sauri ta buge hannun Biyas, ta ce me haka? Ya ce haba, me a ciki? Kawai fa na taɓa su ne in ji ya suke. Ta ce ba na so ni na gaya maka. Ya ce to shikenan, na ji. Nan fa Badamasi BS ya ƙara jan ziɗin rigar yarinyar nan, ya zuge shi zuyi, ya zuge shi, riganta ya yi sokoko zai faɗi. Ta kai hannu ta riƙe rigar. Ya ce me haka? Lalace da hannun ki da Allah, me haka kuma? Ta ce to ai kai ɗin ne. Ya ce haba, me a ciki? Kawai ba so nake na kalla bayan ki nan, na kalla bayan ki ya wani kwanta wani lub lub kamar wani shimfiɗa. Sannan kuma na kalla dukiyan fulanin ki sun yi mini wani kyau a hannuna ne. Ta ce kai dai ka bari, abun na ba su girma ba. Ya ce a hakan ai so nake na kalla ya kalan su yake. Ta ce to shikenan, ka kalla? Ya ce a'a, ban kalla ba, abu a cikin riga kuma ai ba zan gane ba. So nake na kalle su a zahiri ai. Kar ki manta fa, bayan 10,000 na fa zan ƙara miki 10,000, zai zama 20,000 kenan. Yarinya ta ce to shikenan, ba damuwa tun da haka ce. Nan fa ta yadda Badamasi ya zuge mata riganta, ya cire mata riganta ya ajiye a gefe. Sai ga ɗanta da mamanta nan wanda ya tare dukiyar fulaninta. Yarinyar ba fara bace kuma ba baƙa bace, chocolate color ce. Tana da kyau sosai, ga hanci, ga ɗan tsayin ta kaɗan, ga gashin ta har gadon baya ya kwanta mata yayi lub-lub. Shi ko Badamasi BS dama saurayi ne matashi mai cikar kamala, ga faffaɗan ƙirjinsa, ga wani golden ears nasa, ga kuma hancinsa, ga ɗan bakinsa ɗan ƙarami kamar nata. Nan fa Badamasi BS ya ƙara cire ɗan tarmaman da ya rage a jikin yarinya. Ya kalla dukiyan fulanin da sun bayyana suna ta wani sama da ƙasa, sun yi wani tsayawa kamar mashi. Kai, masha Allah, gaskiya yarinyar nan akwai albarkacin dukiyan fulani. Ta ce to kuma abun naka har da cire min riga ne? Ya ce haba, to wa zai gan mu? Daga ni fa sai ke fa. Ta ce eh to kuma haka ne. Ya ce ai yanzu da mu gama komai da komai namu in sallame ki tafi abinki. Yarinyar ta ce to shikenan, babu komai. Nan fa Badamasi BS ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka da ni'ima ya sa bakin yarinyar nan, ya ce ha, ta buɗe baki za ta yi magana. Ai ko ya saurin haɗe bakinsu waje ɗaya, ya kama kai mata saƙo ta cikin bakinta. Ai ko yarinyar nan ji ta bakin BS yana mata wani garɗi-garɗi, wani daɗi-daɗi, wani sanyi-sanyi, wani zaƙi-zaƙi a bakinsa. Ai ko yarinyar nan ita ma me za ta yi kuwa? Ta ci gaba da kai masa martani, tana famar rama abin da yake yi mata.
Nan ko dukiyan fulaninta ya mannu da ƙirjin Badamasi BS, yana ta faman tokaran shi, wani laushi yake ji a ƙirjinsa, gaba ɗaya ya fara fita a hayyacinsa. Ita ma fa nan yarinya ta kalla abin zai wuce gona da iri, ta cire bakinta daga na Badamasi BS. Tana faman ture shi gefe. Ai kuwa BS ba ta yi aune ba, sai ji ta ya danƙi dukiyan fulaninta ya matse waje ɗaya. Nan ta saki wani ƙara, sai dai ƙaran ba ta gama yin shi mai ƙarfi ba. Ya ƙara sauri ya danƙi bakinta da nashi ya manna, ya ci gaba da tsotsonta, yana faman latsa mata dukiyan fulaninta. Ga bakinsu a tare, ga kuma hannayensa, wato totur kenan, akan dukiyan fulaninta yana ta faman mammatsawa. Wani laushi ne gaba ɗaya ya ziyarci hannayensa. Nan ko yarinya ta ci gaba da faman tutture Badamasi BS tana cewa, "Ka bari, don Allah ka bari, ba na so, ka bari." Aiko ba ta yi aune ba, sai ji ta yi ƙasanta yana zubar da ruwa wani kaman famfo. Badamasi BS ko hannun shi ya saka mai tarin albarka ya fara lashe kan ɗan dabinonta da hannunsa. Yana lashewa, yana lashewa, yana suɗewa, ya ɗan samu ɗan ƙaramin yatsansa ya ɗan saka a ƙasanta. Nan ko yarinya ta wani banƙare masa, ha ha ha, ta ce, "Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari." Aiko Badamasi BS ko ci gaba ya yi da fama zura mata ɗan ƙaramin yatsansa a ƙasanta. Nan ko yarinya ta ci gaba da wani bankare-bankare tana turo masa ƙirjinta mai tarin albarka. Aiko Badamasi BS bai yi wasa da daman da ya samu ba, sai da ya kalla ya cire mata kayanta gaba ɗaya daga ita sai ita. Shi ma nan ko ya cire kayansa gaba ɗaya ya ajiye a gefe. Aiko yarinyar nan ya ci gaba da sarrafa ta ta yadda yake so, ya tsotsi nan, ya ja nan, ya tanɗe nan, ya lashi nan. Haka ya ci gaba da aikin abin da yake gabansa. Nan ya ɗauki zalmalulunsa mai tarin albarka ya zura a bakin yarinyar nan, ta ci gaba da tsotsa. Tabbacin ma bata san ma ya ake tsotson ba, in ta riƙe shi sai ta tsaya, in ta riƙe ta tsaya. Shi ko ga yadda ya koya mata ta ci gaba da yi. Tana yi tun bata iya ba har ta ɗan fara iyawa. Nan ko wani abu ya fara fitowa daga wutsiyan Badamasi BS, ya ci gaba da zuwa mata shi a bakinta, tana tanɗewa, tana tanɗewa, tana daɗi, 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 kakka cire ba, kakka cire, kakka cire, daɗi. Badamasi BS ko shi kuma tun da ya kalla ya kai ma yarinyar nan kare abin da take buƙata ta samu, kuma shi ma abin da yake buƙata shi fa fara samu yayi, ba wai har can ya samu ba. Amma kuwa haka Badamasi BS ba bai ma san ma ya fara samun yadda yake so ba. Haka dai ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya kama kunnen yarinyar nan ya sa a bakinsa ya ci gaba da tsotsa yana. Yarinya fa gaba ɗaya ta ƙagu, ta samu abubuwan da bata taɓa samu a rayuwanta ba. Ita tunda take a rayuwanta bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba, balle ma ta taɓa jikin wani ɗa namiji. Amma gaba ɗaya wannan ya bi ya fitar da ita a hayyacinta, sai wani salo yake mata wanda ita kanta bata gane salon yaya yake ba. Nan kuma Badamasi BS ya ci gaba da tusa ɗan ƙaramin yatsansa a ƙasan yarinya. Tana wani linshe ido, tana wani tutturo masa ƙirjinta, tana wani abincin ya ƙare ne, abincin ya ƙare, abincin ya ƙare ne, ba ka ce za ka siya duka ba, za ka ban 10,000, gaskiya na gode. Daman nan ne ɗakin ka, to kullum zan dinga kawo maka abincin nan. Ka ji ko? Dan Allah fa, kar ka siya gun kowa ba sai ni fa. Ni ce zan dinga kawo maka kullum, kullum, kullum zan na kawo maka abincin nan. Ka ji ko? To ai kenan duka duka ni ma ɗan Bello. A nan zan dakata. Mu haɗu a littafinmu na gaba mai suna Hajiyar Ruwa, wato littafin mu kenan na gaba. Na gode sosai, sai kun ji ni. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai group na WhatsApp wanda na buɗe, wanda akwai 'yan mata, matan aure a ciki, wanda ana saka muku littafi latest masu daɗin gaske. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗin, ga number na kamar haka, sai ya kira ya min magana 070 36 08 01 30. Na gode sosai, daga ni naku ɗan Bello.
To, littafin Hajiyar Ruwa, ni ma fa yana kai min karo yadda ba kwa tsammani. Ta yi kenan.